لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الشيخ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي رحمه الله تعالى في ألفيته في علم الحديث: وإن يك الساقط لا يغير كابن وحرف زد ولا تعصر، كذاك ما غاير حيث يعلم إتيانه ممن علا وألزم، يعني وما يدرس في الكتاب من غيره يلحق في الصواب، كما إذا يشك واستثبت من معتمد وفيه ما ندبا أبن.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na uku a wannan zama na wannan shekara ta 1444, wanda kuma ya daidai da shekara ta 2022. Mala yake cewa wa in yaku saqitu la yughayyiru kabnin wa harfin zid wa la tu'assaru, kadhaka ma ghayara haythu yu'lamu ityanuhu mimman ala wa alzamu. Yani نسخك ولا تعسروا ولا تعسروا ولا تعسروا ولا تعسروا ولا تضيقوا
ولا تعسروا ولا تعسروا.
Wa in yaku saqitu la yughayyiru. To anan As-Suyuti rahimahullahu ta'ala ya zo yana magana akan yayin da ka samu a littafin ka na hadisi an samu wato abinda ake cewa kara, wato wani abu daga cikin hadisan, wata kalma ko wata jumla ta faɗi, an tsallake, an kuskure, ba a rubuta ta ba. Saɓanin abin da muka gama wancan lahan ne da tahrif da tashif, a nan kuma saƙat ne. A nan wata kalma ce ko wani harafi ya faɗi wajen rubutu. To me za ka yi in ka zo ka samu wannan a littafin hadisi? Wa in yaku saqitu la yughayyiru, in ya zanto abin da ya faɗi din ba zai canza ma'ana ba, wato ba zai canza shi rashin sa ba, ba zai kawo canjin ma'ana ba. Wato kana gani za ka iya gane ma'anar, ba za ka shiga ruɗu ba, ka samu iskali. Kabnin, kamar kalmar ibn, misali Ibn Jurayj, aka tashi faɗarsa ba a faɗi sunansa ba, aka ce Ibn Jurayj, Ibn Jurayj. To sai kaga Jurayj kawai a cikin isnadi. To kaga wanda ya san ilimin hadisi ya san Ibn Jurayj ne, kalmar ibn ce babu ita. Kaga anan kawai zai ƙara ibn ne, maganar ta miƙe. Ko ya ga Aun, Ibn Aun, ce Aun, ko Ibn al-Musayyab, sai ga kawai al-Musayyab, daga al-Musayyab an Abi Huraira, ya san Ibn al-Musayyab ne an Abi Huraira. To kaga wannan kalmar ibn ce ta faɗi a cikin abin nan ɗin. Ko kalmar abu, misali akwai wanda sai shahara kamar Abu Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ya shahara da alkunyarsa, har ma wasu suka ce alkunyarsa ita ce sunan nasa, don akin saɓani akan sunansa. To amma dai duk inda ka gani Abu Salama za ka gani Ibn Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf, sahabin nan mashhuri, ahad al-mubashirin bil janna. To ɗansa Abu Salama. To sai kaga Salama ibn Abdurrahman, kaga zaka fahimci Abu Salama ne, Abu ɗin ce babu. To kaga wannan ba zai canza ma'ana ba. Hadha la yughayyir min al-ma'na shay'an, ba abin da zai canza na ma'anar hadisi. To wannan sai kawai ka ƙara wannan abin, sai ka ƙara shi a gurin.
Babu wani ƙaiƙayi a cikin haka. Wa harfin, ko kuma wani harafi ne kamar waw ko alif, sai zanto ya faɗi daga cikin rubutu. Akwai waw ko alif babu a cikin rubutu, shikenan sai ka ƙara shi, wannan ba zai canza ma'ana ba. Shine ya ce zid, shine jawabin zid, wato kai ƙari a cikin asalin littafin naka, kakkaje kokwanto, kakkaje wani damuwa. Wala tu'assaru, wato ba za a matsa maka ba a nan. La tudayyaq alayka, la yudayyaq alayka, ba za a matsa maka ba a nan a ce sai ka yi tambihi, sai ka faɗi cewa ai ga yadda da yake, ga kuma abin da na yi na gyara, saɓanin yadda ya gabata. A gaba can ana cewa in ka gyara sai ka faɗi ka ce da kaza ne amma na ce kaza, ko da kaza ne na gyara, ko na sami shi kaza amma ni ga yadda nake zato. A nan babu wannan takurawar, shine wala tu'assaru, ba za a takura maka ba a ce sai ka yi bayani. Kazaka ma ghayara haythu yu'lamu ityanuhu mimman ala. Hakanan ma ghayara ay ma ghayyara al-ma'na, ghayara ay ghayyara al-ma'na. Hakanan abin da zai canza ma'ana yayin da aka tabbatar da cewa wanda yake sama a isnadin ya ambace shi, illa iyaka kawai faɗuwa yayi, wanda idan babu shi ma'ana za ta canza. Amma kuma an fahimci cewa wanda ya bayar da hadisin shi malamin ya ambace shi amma wajen rubutu ya faɗi, to shi ma wannan kazaka kamar wancan ne, shi ma ka ƙara, kada ka ji wata damuwa. Amma wa alzamu ya'ani, amma sun matsa, sun lizumta maka, sun tilasta maka ka ƙara ya'ani yayin da zaka saka shi. Sun yi misalin sada misali hadisin abin al-Khatib al-Baghdadi yake cewa akwai hadisin da suka samu a littafin malaminsa Abu Umar ibn Mahdi, shi kuma ya ruwaito shi daga al-Muhamili da sanadinsa zuwa Urwa zuwa Amra bint Abdurrahman, ya'ani an Aisha. Amra ta ji hadisin daga Aisha, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudni ilayya ra'sahu fa urajjiluhu. Annabi yana wa kana mu'takifan, annabi yana itikafi daga cikin masallaci, yana kusanto min da kansa, yana wato fito min da kansa, ni kuma in taje masa gashin kansa. Da an san katangar wato gidan Aisha ko gidan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗe take da katangar masallaci, sai kuma akwai ƙofar da yake shiga ta nan ya fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito da kansa, matarsa daga cikin gida Aisha radiyallahu ta'ala anha tana taje masa kansa. To sai ya zo a cikin asalin littafin da shi Al-Khatib al-Baghdadi yake karantawa, sai suka ga asalin littafin shi Abu Umar ibn Mahdi yadda isnadin ya zo an Urwata an Amrata qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudli ilayya ra'sahu. An Amrata qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudni ilayya ra'sahu fa urajjiluhu. To kana gani ka san cewa Amra ba ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ita ce mai kissar ba. Ba zai yi a ce haka hadisin yake ba. Ita Amra bintu Abdurrahman ibn Samura ta tashi ne a gaban Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ta kula da renanta, ta girma a ɗakinta. Saboda haka ta ji hadisai da dama daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. To wani hadisin ma daga wajen Aisha ta ji. To wajen rubutu sai kalmar Aisha sai ta faɗi daga cikin isnadi, sai ya zanto kamar ita Amra ɗin ce take ba da bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fito min da kansa ina caje masa kai. To kai mai ilimi, ilimin hadisi ko mai karatu, da ka karanta kaga Amra ba ita ce take tajewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ba, Aisha ce take ba ta labari. To amma kalmar Aisha ɗin ta faɗi daga cikin sanadin. To shine suka ce anan kaga rashin kawo Aisha ma'ana ta canza. Shine kaza kama gayar din da ya faɗa, kaga an samu canji saboda wannan abin da ya faɗi ita suna Aisha radiyallahu anha.
To amma za ka faɗa haithu yu'lamu itiyanuhu mimman ala. A nan an tabbatar wanda yake sama, wato kamar Urwa da ya ji hadisin daga Amra, shi ya faɗi Aisha ɗin, amma kuma wajen rubutu ya faɗi. Saboda a nan ana da tabbacin cewa shi Urwa da ya ba da labarin daga Amra ya faɗi Aisha, amma kuma ya faɗi. To in a nan sai suka ce, amma in za ka kawo sai ka ce ya'ani Aisha, ka ce an Amrata ya'ani an Aisha qalat. Za ka ƙara ya'ani domin kai ba haka ka same shi a littafin ba, don haka sai ka ƙara shi don a fahimci kai kana fassarar abin da ka tabbatar haka yake, amma ba haka ka same shi a cikin littafin ba. Shine dalilin da yasa suka ce ka sa ya'ani, domin shi Ibnu Mahdi da ya ruwayar bai faɗi Aisha ɗin ba, to amma kuma shi ma hakan yake nufi a zuciyarsa, hakan yake nufi, duk da a nan wajen ruwaya kalmar Aisha ɗin ta faɗi, to sai ka saka ka ce ya'ani an Aisha. To haka da yawa daga cikin malaman hadisi suke, idan aka suka zo da wata jumla wacce bata cika ba, amma akwai ƙarshenta, kuma ƙarshen nan an san dole akwai shi a cikin maganar, to sukan ƙarasa shi da ya'ani. Shi yasa Waki'u yake cewa inna lanasta'inu fil hadisi bi ya'ni, inna lanasta'inu fil hadisi bi ya'ni, mukan nemi taimakon ya'ani wajen ƙarasa hadisi, ya'ani tana taimaka mana wajen ƙarasa hadisi. To wannan shine abin da wannan gaba take nufi. Sai kuma ya ambaci yayin da mutum wani abu na jikin littafinsa ya ɗauke, wato littafinsa ne a rubuce amma ga wani guri ya ɗauke matani ko isnadi, saboda ajiya ya daɗe a ajiye, da ya tashi sai ya ga gurin ya ko ruwa ya zuba, rubutun ya goge, ko gara ta ci, ko takardar ta yage ta ɓace. Saboda haka ga hadisin amma kuma ɗan gefensa ya cinye. To nan me zai yi? To shine ya ce wa ma yadrusu fil kitabi min ghairihi yulhaqu fi sawabi. Wa ma yadrusu fil kitabi, abin da ya tafi saboda ajiya, san littafin da aka rubuta shi da tawada aka ajiye shi ya daɗe, watakila gurin ya ɗauke, ko ruwa ya zuba a gurin, ko kuma gara ta ci takardar, gurin ya ɗauke, ko ya yage, guntun ya ɓace. To shine ya ce yulhaqu, to sai ka dawo da shi ka rubuta shi a daidai gurin da ya ɗauke, sai ka riskar da shi a gurinsa. Fis sawabi, a maganar da take ita ce ta daidai, maganar da take ta daidai cikin maganganun malamai. Yana nuna maka cewa akwai waɗanda suka ce haka zai bashi, to amma wannan maganar ba daidai ba ce, wannan maganar ba sawab ba ce. Fis sawabi, magana ta daidai shine ya dawo ya rubuta wannan abin a daidai gurin da ya ɓace, gurin da ya goge. Kama idza yashukku wastathbata min mu'tamadin, kama idza yashukku, kamar idan yana shakka, wato ya ji hadisi ya haddace, amma akwai wata gaba yana shakkar ko ya kiyaye ta sosai ko bai kiyaye ta ba, sai ya nemi ɗan uwansa da suka ji hadisin tare, wanda ya tabbata ya haddace hadisin, sai ya karanta masa, sai ya ce eh haka yake, ko ya ce ni ko guri kaza ya yake, sai ce ai kaza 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 ne. Kaga ya ƙara ba shi tabbaci cewa abin nan da yake shakka ya daina shakka a kansa, haka yake. To shi ma wannan abin da da yake shakkar in ya zo tabbatar da shi sai ya rubuta shi. Wannan ita ce magana mafi inganci. Wasu daga cikin malamai sukan yi bayani bayan sun tambayi wani wanda yake ya fi su riƙewa, ya tabbatar musu da abin da suka ji, sai su ce kana fi hifzi kaza wa thabbatani fihi fulan, Haka nake haka yake a haddata, kuma wane ma ya ƙara tabbatar da ni. Wannan zaka same shi a cikin littattafan malamai, kana karanta Sunan Abi Dawud zaka yi ta jin irin wannan. A hadisai da yawa zaka yi ta cin karo da wannan, ce sabbatani fihi fulan, ina kokonto akan abu kaza, amma wane ya bani tabbaci kan cewa abin nan haka yake. To sai malam ya ce wa fihi ma nadban abin. Waɗannan sura guda biyu, surar farko yayin da wani abu ya goge daga littafinka ka riskar da shi daga baya, ko kuma kake tababa akan wani abu da ka ji wani daga cikin zumanka wanda kuka ji hadisin tare ya tabbatar maka abin, to sai ka yi bayanin abin da ya faru. Nadban amma mustahabbi ne, ba wajibi ba, mandubi ne, ma'ana ba su matsa maka cewa dole sai ka faɗa ba, amma in kai haka to abu ne mai kyau.
قال المصنف رحمه الله: ومن عليه كلمات تشكل يروي على ما أوضه إذ يسأل، ومن روى متنا عن أشياخ وقد توافقا معنى ولفظ ما اتحد، مقتصرا بلفظ واحد ولم يبين اختصاصه فلم يلم، يبين اختصاصه فلم يلم، وقال قد تقاربا في اللفظ أو واتحد المعنى على خلف حكوا.
قال شبيت
وإن يكن للفظه يبين ما قال أو قال فذاك أحسن.
ومن عليه كلمات تشكل، ومن عليه كلمات تشكل يروي على ما أوضحوا إذ يسأل. To a nan yana kuma magana ne akan wanda ya ga wata kalma a cikin hadisin da ya ruwaito wadda ta rikita shi ya kasa fahimtar ma'anarta, shine gharibul hadith. Shi a cikin hadisi akwai abin da ke cewa gharibul hadith, kalmomi waɗanda suke baƙi a wajenka baka san ma'anarsu ba. To sai ka je kai tambaya yaya suke, watakila ka kasa karanta kalmar, ya ake karanta ta, kana ta dawurwura, fataha za ka yi, kisra za ka yi, ɗaure nan za ka yi, ba ɗauri za ka yi ba, kalma ce ba kuwa a gurinka, kama kasa karanta ta. To sai ka je wani ka ce wannan kalmar ya za a karanta ta, ko wannan gabar, ko wannan jumlar, shin bina'i alal fa'il ne ko bina'i alal maf'ul. Kamar ɗazu da malam da sine na karantawa, wala tu'assaru ko wala tu'assiru ko wala ta'assuru, kaga watakila mutum zai iya samun iskali. Sai ka je ka samu wani sai ka ce wannan wai ya za a karanta nan, sai ya gaya maka, kaga ya warware maka iskalin da yake kan kalmar, ita kanta kalmar. Ka samu wani ƙarin bayani akan hadisin da ka ruwaito ko ka ji daga malaminka, amma yanzu kake da iskali akan wata kalma. To anan me za ka yi? Shine cewa man alaihi kalimatun tushkilu, wanda yake da wasu kalmomi waɗanda suka tushkilu alaihi, alaihi din muta'alliq ne da tushkilu, ay tushkilu fi dabtiha, tushkilu alaihi fi dabtiha, ta rikitar da shi wajen wasalinta. Yarwi alama awdahu, to sai ya je bayan ya ji abin da suka yi masa bayani su masana, to sai ya yi ruwayarsa akan abin da suka yi bayani, idh yasalu, lokacin da ya tambaya. Wato abin da ya tambaya suka gaya masa akan wannan bayanin da masanan suka gaya masa akan zai yi ruwaya. Kamar Affan ibn Muslim as-Saffar, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, daga cikin manyan malaman hadisi, yace ya kasance yakan je wajen al-Akhfash, an san al-Akhfash ɗaya da cikin masana nahwu, yakan ce mukan je da gurinsa da sauran malaman nahwu, sai mu bujiran musu da hadisi, sai mu bujiran musu da hadisi. To abinda suka bayanin da suka yi mana a guraren da muke ganin akwai iskali, to haka muke karantawa mutane. To wannan babu laifi, kuma Abu ne da malaman hadisi suna yin sa don su tabbatar da ingancin abin da suke karantarwa, don su karantar da abin da ba a haka yake ba. Yanzu a nuskatul yununiya, nuskar yununiya ta Sahih Bukhari, abin da ya ƙara ba ta daraja samuwar Ibn Malik sahibul alfiya, samuwarsa a majalisin da ake karanta Sahih Bukhari din. An raba nuskar Bukhari din a gurin malamai daban-daban masu yawan gaske, kowa yana riƙe da kwafi, da shi al-Yunini ɗin, shi sahibul majlis ɗin, shi ma da kwafinsa. To in aka zo kan wata jumla ko wata gaba ta larabci wadda a nahawu akwai iskali, ya za a yi a ce wannan dab ɗinta ya yake? To shi Ibn Malik yana gurin sai ce a nahawu wannan ya halatta a fuska ta kaza, a fuska ta kaza, sai ya yi takhrijin sa min haythu al-lugha, min haythu al-qawaid al-i'rab. Shikenan sai kowa ya wasalce a gaban sai a wuce. Wanda daga ƙarshe shi kansa Aliyu abin Ibn Malik din aka tattara wannan abubuwan da yayi aka buga su a littafi guda. To nuskar yuniniya tana ɗaya daga cikin nuskar da malamai suke alfahari da ita, saboda wannan gatan da ta samu na kasancewar Ibn Malik yana zaune aka karanta Sahih Bukhari daga farko har ƙarshe, kuma ana bijiran masa da guri da suke da yake da iskali min haythu lugha yana bayaninsa. To kaga shine wannan wa man alaihi kalimatun tushkilu yarwi ala ma awdahu idh yasalu. Sai ya ruwayarsa akan bayanin da malaman lugan suka yi masa in yayi bayan yayi tambaya. Wannan duk yana nuna muku irin tsauraran matakan da malamai suka yi tabi wajen ruwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka abin yake kara zuba ba kamar da wasu sakarkaru suka ɗauka. Sun ɗauka kawai haka kowa sai ya tashi sai ya shiga bushin iska sai ya ta cewa ƙala Rasulullahi, kuma shikenan sai a yi ta bin shiru ana rubutawa. Abu ne wanda in ka karanta kai kanka za ka yi mamaki. Shi yasa malaman hadisi in hadisi ya tabbata ba sa ɗarɗar, saboda sun san irin tsauraran matakan da aka biyo. Abu ne ka ji shi ka karanta shi a gaban ka ji abin nan, amma ɗan ruwa ne ya ɗiga ya ɗauke, ana tambayar za ka gyara ko za ka gyara ba. To shine sai kuma ya zo maganar ikhtilafu alfaz shiyukh. Mutum ne ya ji hadisi daga malamai daban-daban, hadisi ɗaya, amma ya ji shi daga malamai biyu, uku, huɗu, abin da ya fi haka. Wato ba malami ɗaya ji hadisin a wajensa ba. To kamar yadda muka faɗa a baya, akan samu ruwaya bil ma'ana. Wajen ruwaya bil ma'ana lafuzza za su canza. Wani lokaci za a iya samun at-taqdim wa at-ta'khir. Wata jumlar ta zo daga farko a gurin wani, ta zo daga ƙarshe. Wani ya ƙara harafi, wani bai zo da wannan harafin ba. Wani ya kawo wata kalma, wani ya zo da wata kwatankwacinta ba waccan ba. Ana samun saɓanin alfaz. To mutum ne sai ya ji hadisi ɗaya daga wajen malamansa daban-daban daban-daban daban, sai yake so ya ruwaito wannan hadisin daga dukkan malaman, amma a siyaki ɗaya, a zubi ɗaya, ba kowanne ya ware shi da ruwayarsa ba. To ya zai yi? To shine ce wa marrawa matnan an anashiyakhin wa qad tawafaqu ma'nan wa lafdhun mattahad muqtasiran bi lafzi wahidin wa lam yubayyin ikhtisasahu falam yulam. Wa marrawa matnan, wanda ya ruwaito matanin hadisi, an ashiyakhin, daga malamai, wato an ashiyakhihi, daga malamansa, wa qad tawafaqa, kamata ya ce tawafaqu tunda abin nan ne, to amma shi yayi izina da cewa ai daga biyu ne, wato fiye da ɗaya, kaga daga biyu ne, to sai ya ci tawafaqa, amma kamata ya zama tawafaqu, wato su malaman nan duka tawafaqu ma'anan, duka sun haɗu a ma'anar hadisin, wa lafzun mattahad, amma lafazin bai zama ɗaya ba, lafazin daban-daban ne, amma ma'anar duk ɗaya ce. In ka karanta nan karanta nan duk ma'ana ɗaya ke baka, amma wajen lafazin kowa ya kawo shi da lafazin da ya riƙe ma'anar da shi.
To shi da ya tashi ya rawaito daga waɗannan malamai daban-daban matani guda ɗaya waɗanda suka yi wato suka haɗu a ma'ana, suka saba a lafazi, muqtasiran bi lafzi wahidin, amma ya taƙaita akan lafazin ɗaya, tunda ba zai iya gwama lafazan duka lokaci guda ba. Akwai waɗanda za su, akwai wanda kamar ƙarin wani abu, yar jumla za ta iya ƙaruwa, amma wani abun ba zai, sai dai a ce wa fi riwaya, sai dai a ce wa fi riwaya. In aka zubo su a siyaki ɗaya, sai dai a riƙa cewa wa fi riwaya a wata riwaya, amma ba za su haɗu a siyaki ɗaya ba. To shi kuma nan yana so ya taƙaita ne akan lafazin guda ɗaya. Walam yubayyin ikhtisasahu, amma bai yi bayanin cewa wannan lafazin wane ba ne. Ya faɗi malamai uku, na ji daga wane da wane da wane sun ce wane ya gaya musu kaza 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 kaza, amma cikin abin da ya kawo bai gaya mana cikin ukun nan ba wane ne ke da wannan lafazin da ya kawo. To sai ce falam yulam, ba wanda za a zarga ba ne akan haka. Me ake nufi? Bai laifi ba in ya kawo bai tare da yayi bayani wane ne mai lafazin ba, lam yulam, ba za a zarge shi akan wannan ba. Wannan shine waqi'in al-muhaddithin, abin da malaman hadisi suka riƙa suke yi. Hatta Zuhri, wanda wa huwa man huwa fi imamati al-hadith, an san matsayinsa a babin hadisi, amma yakan tattara malamansa ya hada su guri guda kuma yayi siyakin hadisi guda ɗaya, har ma wani lokaci ce yazidu ba'dhum ala ba'd. Lokacin da ya ka hadisin ifk, hadisi ne dogo da ya maganar kage da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kashi daga malamansa daban-daban, sai ce yazidu ba'dhum ala ba'd, wani ya kawo ƙarin da wani bai kawo ba, amma bai bayyana mana cewa wannan ƙarin na wani, wannan ƙarin na wani ba, duk ya hada su guri guda. Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Sahih al-Bukhari yana irin wannan, yakan kawo isnadi ya ruwaito shi daga sama da mutum ɗaya ba tare da yayi bayanin lafazin da zai ambata ba na wane ne. To wannan ba laifi yayi ba. Falam yulam. Aw qala qad taqaraba fi al-lafzi, shi ma kamar wancan, aw qala qad taqaraba ay taqarabu, aw qala qad taqaraba fi al-lafzi, ko ya ce su malaman nan biyu ko sama da biyu lafazin su yayi kusa da juna, kaga ba ɗaya ba ne amma dai lafazin kusa da juna yake. Aw ittahad al-ma'na, a'a haka ne ko, aw qala qad taqaraba fi al-lafzi naw wattahada al-ma'na ala khulfin hakaw, ko kuma ma'anar daidai ta kamar abin da Abu Dawud yawanci zaka yana kawo haddathana fulan ha wa haddathana fulan ha wa sai kuma ya ce al-ma'na, yana nufin duk ma'anar abin da za su kawo guda ɗaya ne. Wasu lokaci kuma suke cewa taqarabu, ma'ana lafazan sun yi kusa da juna, duk da dai ba ɗaya ne ba, amma wajen ma'ana sun daidaita. To shi ma hukuncinsa ɗaya ne, babu abin zargi a nan. Ala khulfin hakau, a bisa saɓanin da aka hikaito na rashin zargi akan wannan. A nan an hikaito saɓani bina'an ala jawazin riwayati bil ma'ana. A baya can an yi maganar saɓani wajen riwaya da ma'ana. Wasu sun ce ya halatta yi riwaya da ma'ana ga wanda yake ya san ƙa'idojin larabci, ya san dilalatul alfaz da sauransu. Wasu kuma suka ce a'a. To a bisa wannan saɓanin, kaga waɗanda suka halatta riwaya bil ma'ana, kaga su ba su da matsala, kuma su ne al'aksaruna. Shi yasa ya ce ala khulfin hakau, akan saɓanin da suka yi bayanin sa, suka hikaito shi, wato malaman hadisi, na halaccin riwaya bil ma'ana. Fa inda al-aktharin la lawma alai, a gurin mafiya yawancin malaman hadisi ba ya da abin zargi, babu zargi a kansa. Wanda kuma ya hana kaga zai zarge shi, ce to ai ba a yadda ai riwaya bil ma'ana ba, saboda haka kai ka takaita akan lafazin kowanne daga cikin su, kakka hada su ta fuskar ma'ana. Kaga shi wannan zai zarge su, amma maganar sa a barin jayarwa ba, a barin jayarwa bace. Sai ya ce wa in ya kulli lafzihi yubayyinu, in ya zanto mai ruwayar Zai yi bayanin lafazin wannan mutum ɗaya ɗin, wato ya bayyana cewa wannan lafazin na wane ne, kamar ya ce wal lafzu li fulan, zai kawo haddathana fulan wa fulan wal lafzu li fulan, kamar yadda Ibn Muslim yake yi. In ya kawo mutanen da ya har hada a isnadi sai ce amma lafazin na wane ne. Kaga anan ya bayyana lafazin na wane ne. Ma'aqala bil ma'aqala, ko dai ya faɗe shi da lafazin ƙala, ko kuma ƙala bit tasniya, ko ƙalu bil jam'i, wato yayi bayanin mai lafazin mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne ko mutane ne da yawa. Ce fa zaka ahsanu, to wannan shi yafi. Idan zai yi bayanin mai lafazin ya kawo akhbarana fulan wa fulan wal lafzu li fulan, ko ya ce wa hadha lafzu fulan, ko ya ce qala akhbarana fulan, yana nufin duk lafazin nasu ne, ko wata ibara ne mai kama da wannan wanda za ta nuna maka cewa lafazin nan ga mai shi ko ga masu shi. To fa zaka ahsanu, wannan yayi kyau. Muslim yana da ibara mai kyau da yake yace haddathana Abubakar wa Abu Sa'id kilahuma an Abi Khalid qala Abubakar haddathana Abu Khalid an al-A'mash. Kaga in ka duba siyakin sa anan ya bayyana wane ne mai lafazin. Da yace haddathana Abubakar yana nufin Abubakar ibn Abi Shayba, wa Abu Sa'id yana nufin Abu Sa'id al-Ashaj. Waɗannan malamansa ne guda biyu. Yace wane ya gaya mun, haka nan wane ma ya bani hadisi, kilahuma dukkaninsu an Abi Khalid, Abu Khalid Sulaiman ibn Hayyan. Abu Khalid yace daga malaminsu Abu Khalid. Qala Abu Bakar, amma Abu Bakar sai cewa ya haddathana Abu Khalid an al-A'mash, ba an Abi Khalid yace ba, ta haddathana Abu Khalid an al-A'mash. To zahirin wannan zubin maganar da yayi yana nuna cewa lafazin na Abubakar zai kawo, na Abubakar ibn Abi Shayba zai kawo. To kaga wannan ibara ce wanda malamai ne suka fahimci haka, kamar yadda al-Iraqi ya ambata, yace ya mayar da bayanin zuwa ga Abubakar dan yayi siyakin, dan ya jawo lafazinsa ne. Bayan gaba ɗaya ya gama isnadin, ai da yace haddathana Abubakar wa Abu Sa'id kilahuma an Abi Khalid, yace an al-A'mash, kawai ya wuce. Sai ya dace qala Abubakar akhbarana aw haddathana Abu Khalid an al-A'mash. Wasu kan ce yanan ya dawo ya maimaita fadar Abubakar din ne dan ya faɗi sigar hadis. To amma al-Iraqi yana cewa a dan ya nuna maka lafazin da zai kawo gaba ɗaya ma na Abubakar ne ba na Abu Sa'id al-Ashaj ba.
قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن روى عنهم كتابا قوبلا بأصل واحد يبين احتملا جوازه ومنعه وفصلا مختلف بمستقل وبلا.
نعم. وإن روى عنهم كتابا قوبلا بأصل واحد يبين احتملا جوازه ومنعه. To anan mutum ne ya ji littafi guda abin nan, ya ji littafi guda ɗaya, ya saurari karatun littafi guda ɗaya, amma a gurin malamai ba ɗaya ba, a gurin malamai biyu ko fiye da haka. Da ya tashi muƙabalar nuskarsa, sai muƙabalar nuskarsa bi asli ba'dihim wa laysa bi asli kullihim. Da kowane malami yana da nuskarsa ta asali. Kowane malami da ya ji hadisan nan a wajensa yana da nuskarsa, yana da kwafi ɗin hadisansa nashi na asali. Mun yi maganar muƙabala, na san ana fahimtar abin da ake nufi da muƙabalar. To da ya tashi, tunda mun ce bayan ya gama ji zai ɗau nuskarsa ya karɓi ta malaminsa, ya yi muƙabalar wannan nuska ɗin, ya gane cewa tabbat abin da yake kwafa a littafinsa haka yake a cikin na malaminsa, ba a samu ƙari ko ragi ba, ba a samu wani saɓani ba. Wanda wannan shi zai sa nuskarsa ta zama nuska mu'tamada, nuskar da za a yi dogara da ita a yi ruwayar hadisan cikinta. To a nan ya ji daga sama daga malami ɗaya, amma da ya tashi muƙabala sai muƙabala da nuskar malami ɗaya daga cikin malaman duka, maimakon ya karɓi ta kowa don ya tabbatar da cewa ga inda suka haɗu ga inda suka saba, sai ya tsaya akan nuskar muƙabala, sai ya tsaya akan nuskar malami guda ɗaya.
To anan me hukuncin sa shine zai bayyana. Wa in rawa anhum kitaban, in yarwaci littafi daga gare su, yana nufin malamansa, qubila bi aslin wahidin, amma wannan littafin ai muqabalar sa ne da asali guda ɗaya, wato da kwafi ɗaya daga cikin kwafi-kwafi daban-daban da yake hannun malamansa. Yubinu, sannan kuma yayi bayani, wato yayi bayani cewa wannan littafi na yi muqabalarsa da asalin wani, wato ya bayyana halin da wannan kwafi na hannunsa yake ciki, wato bai yi shiru ba ta yadda ba za a fahimci cewa da kwafi ɗaya ya yi muƙabala ba. To anan ihtamala jawazahu, akwai yiwuwar a ce halal ne, ya halatta, tunda har yayi bayani, ya ce ga shi hadisin nan na ji shi, na littafin nan na karanta shi a gurin wane da wane da wane, amma kwafin wane kaɗai na ɗauka, na yi cross checking akan abin da yake rubuce a cikin nawa littafin. To wannan ihtamala jawazahu, yana yiwa a ce halal ne, wa man'ahu, yana yiwa kuma ce a'a, kai yayi haka. Wasu kaga kenan kauli guda biyu ne, wasu suka ce ya halatta, wasu kuma suka ce bai halatta ba. Shine dunkule ya ce ihtamala, wannan alifin ihtamala aliful itlaq ce, ba ta mutum biyu ba ce, aliful itlaq da ya kawo ta ƙarshen baiti. Ihtamala jawazahu wa ihtamala man'ahu, akwai yiwuwar halacci, wasu malamai sun ce ya halatta hakan, wa man'ahu ay ihtamala man'ahu, wasu daga cikin malamai sun ce bai halatta ba. Wa fussila, akwai kuma waɗanda suka yi wa abin tafsili, suka ce a kada a kalli abin ta fuska ɗaya, a kalle shi ta fuska biyu. Mukhtalifun bi mustaqillin wa bila, akwai wanda hadisansa da na wancan sun saba ta fuskar yadda wancan malamin a littafinsa akwai ƙari da babu a na wannan. Sun saba bi mustaqillin ay bi ahaditha mustaqilla, akwai wasu hadisai da babu a na wannan. Ya ji daga wajen malamai A, B, C, littafin da yake hannun A bai kai yawan littafin da yake hannun na B ba, na B ya fi na C. Akwai ƙare-ƙare a kowanne da ɗayansu ba da shi. To suka ce idan ya zanto akwai ƙare-ƙare a ciki, to wani bai ka halatta yi ruwaya littafin daga duka ba, saboda akwai abin da shi ɗaya daga cikinsu kamar C da B akwai hadisan da babu su a littafansu, akwai su a A. Saboda haka in kai ruwaya littafin daga gare su, kamar ka ruwaito hadisan da ba su ruwaito ba. Wabila, akwai kuma wanda babu wannan sabanin. Wabila ai bila mukhtalif, bila ikhtilaf, babu saɓani, abin da yake cikin littafin A shine a B shine a C, babu wani saɓani. To in akwai saɓani wajen yawan hadisai, na wane yafi yawa, na wane akwai ragi, to bai halatta ka yi ruwayar littafin daga dukansu ba, domin za ka ruwaito daga mutum hadisan da bai baka ba. Amma idan babu saɓani, kusan hadisan wannan 1000 ne, na wannan ma 1000 ne, na wannan ma 1000 ne, to shikenan ba kuma wani saɓani canjin wani hadisi da wani, to shikenan sai ka ruwaito hadisin daga wajensa. Wannan shine tafsilin da wasu daga cikin malamai suka yi, cewa a duba a gani idan har babu wasu hadisai mustaqilla, kawai dai watakila turuqul hadisi suka dan bambanta, amma dai hadisan duk su ne, to wannan babu matsala dan ya hada su duka ya ruwaici littafin daga gurin su. Amma akwai saɓani na ƙarin yawan hadisi a gurin wani, wani kuma akwai ragi, to bai kamata ya gwa masu lokaci ɗaya ruwayar littafi ɗaya a wajen su bayan kuma da asali guda ɗaya dogara ba. An fahimci wannan?
نعم. قال رحمه الله: ولا تزد في نسب أو وصف من فوق شيوخ عنهم ما لم يبن بنحو يعني وبأن وبه، أما إذا أتمه أوله أجزه في الباقي لدى الجمهور، والفصل أولى قاصد المذكور.
Na'am. Eh, ya isa. Anan nan malam kuma zai yi magana akan Ziyada, wato wani ƙari da mutum zai yi a nasabar wato rawi, nasabar malamin malaminsa ko malamin malamin malaminsa. An san dukkan wani wanda aka yi ruwaya daga wajensa akwai sunansa cikakke, akwai nasabarsa, sunansa cikakke, wane wane dan wane dan wane dan wane dan wane. Akwai kuma nisbarsa, daga wane gari yake misali, kowace sana'a ake danganta shi da ita. Ce Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Kaga akwai nasabarsa anan, akwai kuma nisbarsa. To mutum in ya ruwaya daga malaminsa zai iya nisibta shi yadda ya ga dama. In zai faɗi sunan malaminsa zai iya faɗarsa cikakke, haddathana fulan ibn fulan ibn fulan al-fulani. In ma yana da wata sana'a, an-najjar misali, al-khayyat, duk zai iya. Malaminsa ne, ba daga gurin wani yake karɓo nisbar ba, shine mai bada ita, tunda da kai tsaye daga wajen malaminsa ya ji. To malaminsa shi ma yana da malami, malamin malaminsa ma yana da malami, aka isnadin ya tafi har zuwa ƙarshe. To idan ya ji hadisi daga malaminsa, malaminsa ya ka sunan malaminsa amma bai nisibta shi ba, ko ya faɗi nasabarsa amma bai faɗi nisbarsa ba, to kai in ka zo ruwaya za ka zaƙi ka nuna ƙwarewa, ka ƙara cikin sunan malamin malaminka, alhalin kai malaminka da yake baka hadisin bai ƙara ba. Ka duba wannan ƙalele cewa haka da wannan naci, wai za ka ƙara ko ba za ka ƙara ba, ko za ka kawo shi yadda ya kawo shi. In cewa ya haddathana Muhammad, kawai ka ce kai ma Muhammad, kakka ƙara faɗa sunansa na gaba, saboda wataƙila ka yi azarbaɓi ka faɗi nisibarsa, alhali shi ba wannan Muhammad ɗin da kai ke so yake nufi, wani Muhammad ɗin daban yake nufi. Yanzu Bukhari yake ci haddathana Muhammad, a yi ta dawar wuri, Muhammad ibn Sallam al-Bikandi ne, ko Muhammad ibn Yahya az-Zuhli ne, ko Muhammad waye, Muhammad waye, ta saɓani. Wasu ce ai wane ne abun nan, Muhammad nan waye yake nufi, wani ce a'a wane yake nufi. To kaga in wani ya zaki ya ƙara, sai a zaci cewa haka yake a isnadin, alhalin shi bai faɗi kowaye ba. To shine suka ce wala tazid fi nasabin aw wasfi man fawqa shuyukhin anhum ma lam yuban bi nahwi yani. Wala tazid fi nasabin aw wasfi man fawqa shuyukhin, kakka ƙara a nasaba ko sifar waɗanda suke sama da malamanka. In malamanka ne wannan daman kai kake ruwaya daga wajensu, ka faɗi yadda ka ga dama, ka ƙara da duk abin da ka ga dama. Haddathani Muhammad Thani ibn Umar ibn Musa, qala al-Makki mawlidan al-Kanawi nash'atan an-Najeri mawtinan. Ka faɗi duk abin da ka so. To amma na saman malamin malaminka kuma sai ka tsaya akan lafazin da ya baka. Shine yace wala tazid fi nasabi aw wasfi man fawqa shuyukhin, ay man fawqa shuyukhika anhum ma lam yuban, ma lam yuban anhum bi nahwi yani. Matukar ba za ka yi bayani ba, ka rabe nan na daga ibana ne, alfasl, ma lam tufassil ko yufassal wa yumayyaz الزائد بنحو يعني. Matukar ba a rabe, ka rabe abinda ka ƙara da kalmar ya'ani ba. Haddathana fulan ibn fulan, malamin ka kenan. Qala haddathana fulan, sai ka ce wa huwa ibn fulan, sai ka wa huwa ibn fulan. Kaga da kaga wa huwa ibn fulan, ba shi malamin ka ne ya faɗi wa huwa, kai ne kake ƙoƙarin fito da sunan da shi bai nasabta shi ba, sai ka ƙara da wa huwa, shine bi nahwi ya'ani, ko ka ce ya'ani ibn fulan, aw bi anna, ko kai amfani da anna. Haddathana fulan ibn fulan bi anna fulan ibn fulan haddathahu. Kaga anan baka jingina masa Sunan da nasabar gaba ɗaya ba, ka jingina wa kanka ne, illa iyaka ka ce shi ya bashi labarin. Shi au bihu, ko kai amfani da huwa, haddathana fulan qala haddathana fulan wa huwa ibn fulan. Wanda idan mutum ya karanta Sahihu Muslim zai ga wannan. Imam Muslim yana wato bin wannan ka'idar sau da ƙafa, baya nisabta malaman malamansa sai ya kawo ibarar da take nuna daga wajensa ne. To ko kuskure aka samu, shi za a ɗorawa, ba za a ɗorawa asalin mai malaminsa ba. Ko kuskure aka samu na wajen bayyana mai sunan, ce ai ba malaminsa ne dama ya bayyana sunan ba, shi ne ya ƙara da nasabar. Shi ne ce amma idza atammahu awwalahu ajizhu fil baqi ladal jumhuri. Amma idan a farkon hadisai mutum ne zai karanta maka hadisan malaminsa, a farko sai ya kawo maka sunan malaminsa cikakke, a gaba kuma sai takaita sunan, kaga ya riga ya faɗa maka sunansa cikakke a farko, to kana iya ƙarasawa kai kuma duk sanda ya ambaci sunan, kai kuma za ka iya ƙarasawa, tunda dama ya riga ya gaya maka. Iskalin da ake tsoron a samu ba zai samu a nan ba. An gane ko? Ba za a samu matsalar da ake gudun ka faɗa cikinta ba, domin sukan kawo suna mubham, daga baya a yi ta tunanin wane ne. In ka riga ka bayyana alhalin ba shi bai bayyana kowaye ba, aka zai zanto akwai za'ifi akwai thika, in dukansu amintattu ne kaga abin da sauƙi, amma in ɗaya za'ifi ne, ɗaya ko thika ne, ɗaya mai rauni, ɗaya amintacce, to kai ka faɗi mai amincin alhalin mai raunin ne, kaga an samu matsala. To shi yasa in ya riga ya maka bayanin sunan cikakke a farkon wato ruwaya, hadisai 10 ne ka ji a wajensa, a hadisin farko sai ya faɗi sunan cikakke, to shikenan jumhurin malamai, mafiya yawancin malamai suna cewa ya halatta ka ƙara shi, ka riƙa faɗarsa cikakke ba tare da kayi bayani ba. Amma duk da haka wal faslu aula, ka rabe tsakanin abin da yake asali da abin da ka ƙara shine yafi. Alfaslu ɗin ka kawo fasli na ya'ani, ko ka ce huwa, ko anna fulanan ibna fulan da sauransu, ko kai amfani da ya'ani ko anna ko huwa, wannan aula. Qasir al-mazkuri ay hala kaunika qasiran ala al-mazkur, kana mai takaitawa akan abin da ya faɗa aka ambata ba tare da ka ƙara ba, wannan shine aula. Ko da ya halatta ka ƙara a nan tunda ya riga ya yi bayani a farko, to amma ka takaita akan abin da ya faɗa, ka ce ya'ani, ka yi fasli da in za ka ƙara naka, wannan shi ya fi.
وقال رحمه الله تعالى: وقال في الإسناد قلها نطقا أو قيل له وترك جائزا رأوا.
Na'am. A nan kuma wajen karatu akwai abin da ake wato barinsa a wajen rubutu amma ana furta shi a wajen karatu. Akwai kalmar da ake barinta ba a rubuta ta saboda a takaita, amma aka zo karantawa to sai a furta ta. Wani alamar cewa ilimin ka karance shi daga tsotsuwarsa ta asali, ba dira kai a kansa ba ta sama. Ka zo masa watul biyuta min abwabiha, ka zo masa ta kofarsa, ba durowa kai daga sama ba. To akwai ƙala tsakanin mazajen isnadi, akwai lafazin ƙala ƙala ƙala, amma ba a rubuta shi. Galibi ba su rubuta shi saboda taƙaitawa, don su rage wa kansu yawan rubutun, sai su goge lafazin ƙala a rubutu, amma aka zo karatu sai a ambace shi. Shi ne ce wa ƙala wa ƙala wa ƙala a nan ai wa lafzu ƙala, lafazin ƙala fil isnadi, a cikin isnadi, qulha nutqan, to ka ambace ta wajen afirci, ai wada'aha khattan, ba sai ka rubuta ta ba, sai ka ambace ta a firici, ka ce haddathana fulan qala haddathana fulan, ko qala akhbarana fulan.
Amma a rubuce za ka haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan, haka za ka yi ta gani. Haddathana al-Humaydi, haddathana Sufyan, haddathana Malik, haka za ka gani. To amma in ka tashi karantawa haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan, za ka ƙara ƙala ko da ba a rubuta ta ba, saboda anan kana faɗar abin da ya faɗa. In ka ce haddathana fulan, haddathana al-Humaydi, haddathana, kamar ka kuma cewa shi ma nabiyin shi ma ya gaya maka. Amma ka ce haddathana al-Humaydi qala, ay qala al-Humaydi haddathana Sufyan, wato Humaydi shi kuma ya ce Sufyanu haddathana, shi ma sai ka ce qala, wato shi ma Sufyanu ɗin ya ce haddathana az-Zuhri misali. An fahimta? Amma a rubuce ba za ka yi ta ganin ƙala ƙala ɗin ba, amma za ka faɗe su tsakanin kowanne, don wannan shi ne waƙiyin abin da ya faru ai. Amma in ka ci cewa haddathana fulan, haddathana haddathana, kamar kai dai duk su suka gaya maka, ka ce wannan ya gaya mana, wannan ya gaya mana, sai a ɗauka duk su suka gaya maka. An fahimta? Aw qila lahu, za ka ga akhbaraka fulan ko akhbaraka fulan a cikin isnadi, sai ka ce qila lahu akhbaraka fulan, an ce ga kai akhbaraka fulan, za ka ƙara ƙila, ce ƙuri'a ala fulan, ƙila ƙuri'a ala fulan. Wannan dan a tantance tsakanin abin da kai ka karanta ko kuma a'a karanta masa akai, ba kai ne mai karantawar ba. Don haka za ka ƙara ƙila a daidai gaban akhbaraka fulan. Wattarka ja'izan ra'au, amma suna ganin ana iya barin shi ta wannan ƙila ɗin, suna ga ya halatta. Wato in ka karanta ala fulan, ka ce akhbaraka fulan, qala akhbaraka fulan, kana iya barin qila quri'a ala fulan ko qila akhbaraka fulan ɗin, zaka iya barin qila ɗin, suna ganin ya halatta. Amma ita qala ɗin suna ganin faɗatta abu ne mai kyau. Wajen qila akhbaraka fulan wannan ba dole sai ka faɗa ba. Wattarka ja'izan ra'au, suna ganin ya halatta a bar wato wajen wannan.
وقال رحمه الله: ونسخ إسنادها قد اتحد ندبا أعيد في كل متن في الأصد لا واجبا والبدء في أغلبه به وباق أدرج ما وبه.
Akwai har ila abin da suke shafewa a isnadi banda qala, akwai annahu, lafazin annahu, kamar hadisin Bukhari an Ata ibn Abi Maimuna sami'a Anas ibn Malik, an Ata ibn Abi Maimuna sami'a Anas ibn Malik, kaga ana akwai annahu, an Ata ibn Abi Maimuna annahu sami'a Anas ibn Malik. Amma shafi annahu ɗin, sukan shafi annahu wajen kalmar sami'a ko sami'tu. To wannan dukkan sa yuhzafu fil khatt urfan, a al'adance akan shafe shi a khatti, wato amma dai yana da kyau a ambace shi a lafazi. Sai anan kuma yana ma'anar abin nan ruwayar nusakh, ruwayar nuskha. Akwai abinda malamai suke kira an-nusakhul hadithiyya. An-nusakh al-hadithiyya, akwai hadisai da littafai ne asalinsu, wato littafai ne suka tattara hadisan wani sahabi gaba ɗaya a cikinsu. Kamar misali nuskar Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira. Hammam ibn Munabbih tabi'i ne, ya ji hadisai da dama daga Abu Huraira, wanda ya zauna ya rubuta su lokacin da yake gaya masa su, sun kai kusan hadisai 100. Yana faɗa masa su, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, har zuwa ƙarshen abin da ya gaya masa.
Wannan nuska ta Hammam ibn Munabbih, malamai sun ruwaito, kamar Abu Zinad ya ruwaito wannan nuska ta Hammam ibn Munabbih an Abi Huraira. Ma'mar a to ai ba ku nuna mun ba, ka nuna mun ne, kana duhu ba na ganin ka. To wannan magana tana da tsawo, ina gama barta zuwa karatun safiya insha Allah sai mu yi ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallah khair ya Sheikh.